Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A karon farko bayan karɓar shahadar rantsuwar kama aiki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai halarci wani ƙwarya-ƙwaryen taro da takwarorinsa a ƙasar Faransa. A yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta tsaya a kan bakarta na neman naira 200,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum na ganin ba ɗauko hanya mai ɓullewa ba.
Ko da za a iya yi nan gaba, tattalin arzikin yanzu zai yi wuya yanda aka shaƙe wuyan shi da bashi.
Shi ne ya alkawari sanda yake kamfen ɗin shi yana neman zaɓe cewa zai ba ma'aikata albashi wanda zai isa mutum ya kula da iyalinsa har ya dinga rage wani abu.
Gwamnoni ko gwamnatoci sai an duba yiwuwan rage washa-washa da ake da kuɗi a fuskar ma'aikatu ko kuma ma'aikata ko 'yan siyasa.
Gwamnatin jihar Kaduna ta jaddada aniyarta na tabbatar da tsaro domin kowa a faɗin jihar ya ci gaba da barci da idanuwansa biyu. Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafi ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mikael Dandam ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya kamar yadda sashen nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A karon farko bayan karɓar shahadar rantsuwar kama aiki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Faransa domin halartar taron shugabanni na yini biyu a birnin Paris. Ta cikin sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasan shawara akan ayyuka na musamman, sadarwa da kuma tsare-tsare, Dele Alake fitar, ya ce shugaba Tinubu da sauran takwarorinsa za su sake bibiya da kuma sanya hannu akan dokar kuɗi da za ta tallafa wa matalautan ƙasashe, musamman waɗanda suka fuskanci matsalolin sauyin yanayi, matsalolin makamashi da kuma cutar corona. Sanarwar ta ƙara da cewa taron na yini biyu wanda za a fara a ranar Alhamis 22 ga watan nan zuwa Juma'a a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron zai ba da damar tattauna batutuwan da ƙasashen za su amfani juna ta fuskoki da dama, musamman ta yadda za a bunƙasa tattalin arzikinsu. To a yanzu dai kwanaki 21 kenan da kafa sabuwar gwamnati a ƙasar nan, wanda ake ganin lamura sun sauya ta wasu fuskokin shugabancin har 'yan ƙasa suke kallon su a matsayin ba sabon ba ga Najeriya, la'akari da yadda aka ga salon gwamnatocin da suka shuɗe. Abin da ake gani a zahirance da sabuwar gwamnati ta Tinubu ta shigo da su, musamman na kama aiki gadan-gadan, wani salo ne da 'yan ƙasa ke fatan ya ɗore ya kuma haifar wa ƙasar da al'ummar ta ɗa mai ido. Yanzu dai abin da ya fi ɗaukan hankali shine buƙatar da ƙungiyar ƙwadago ta ɓullo da shi na neman gwamnatin tarayya ta fara biyan naira 200,000 a kan albashi mafi ƙanƙanta, wanda kuma hakan ya samo asali ne tun bayan da aka cire tallafin mai da ya haddasa hawan farashin kayayyakin yau da kullum a Najeriya. Ƙungiyar NLC ta ce buƙatar biyan mafi ƙanƙantar albashin naira 200,000 na cikin buƙatun da ta miƙa wa gwamnatin tarayyar domin rage wa ma'aikata raɗaɗin wahalar janye tallafin mai da sabuwar gwamnatin ta yi. Babban sakataren ƙungiyar, Comrade Nuhu Toro, ya ce suna kan bakansu akan albashi mafi ƙanƙanta na naira 200,000 wa ƙananan ma'aikata a ƙasar nan domin tsadar rayuwar da mutane suka shiga. Toro dai ya ƙara da cewa dole ne gwamnati ta rage yawan kashe kuɗin da take yi, shine za ta sami yanda za ta yi ta biya ma'aikata albashi mafi ƙanƙanta na naira 200,000. Comrade Ayuba Magaji Suleiman shine shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a nan jihar Kaduna, ya yi wa teburin Gauta ƙarin haske akan zaman ƙungiyar ta NLC da kuma gwamnatin tarayya.
Abin da muka sani shine kamar yadda aka yi alkawari dama an ɗage mitin ɗin ne sai yau 19 ga wata. To yau ɗin kuma an ci gaba da mitin ɗin Allah ya da. So muna saurara mu ji menene wato sakamakon da zai fito daga wurin shi wannan taro.
To tun da fari akwai wani yunkuri da ƙungiyoyin suka yi na tsunduma yajin aiki na gama gari kafin a fara zaman sulhu tsakanin su da ɓangaren gwamnatin tarayya. Shin akwai yiwuwar dawo da wancan mataki idan ba a samu matsaya ba, ko dai akwai wani mataki na daban da ƙungiyoyin za su ɗauka?
Da an tsara za a yi yajin aiki. To da aka fara tattaunawa ga akwai alama haske, sai aka Jingine shi ne ta turanci ake cewa suspension. So in wannan tattauna ba ma fata dai, muna fata ta ba da mafita. To in ba ta ba da mafita ba, yadda aka saba a kungiyance, za a sake zama a shawarwari an ga me ya kamata a ɗauka. Amma dai mafi yawanci in aka abu ya ci tura, ana dawo da shi yajin aikin da aka jingine ne, sai a ci gaba da yin shi.
To a gefe guda akwai waɗanda suke ganin wato buƙatar ku ta albashi mafi ƙanƙanta na ₦200,000 kaman yayi yawa. Shin kuna ganin gwamnatin za ta karɓi wannan buƙata naku?
Abin da ya faru shine shi shugaban ƙasa mai girma Ahmed Bola Tinubu shi ne ya alkawari sadda yake kamfen ɗin shi yana neman zaɓe cewa zai ba ma'aikata, da turanci ana ce mishi living wage. Wato albashi wanda zai isa mutum ya kula da iyalinsa har ya dinga rage wani abu dan abin da zai iya zuwa gaba. To mu da muka kirtata muka auna, sai mu ga an ba mutum ƙarancin albashin 200,000, yadda rayuwa ta tsawwala ɗin nan yanzu da ta dalilin janye wannan kuɗin tallafi din. To zai sa ma'aikaci zai samu natsuwa kuma ba zai ji raɗaɗin wannan janye tallafin ba da aka yi. So bai yi yawa ba mu a namu tunanin gaskiya.
Na'am, to a yanzu da 'yan ƙasa suke ganin cewa suna karɓan gashi bisa wannan sabon mataki, wani saƙo kake da shi a ƙarshe ga ma'aikata a Najeriya?
To saƙon da za yi ma'aikata shine su ci gaba da ba ita ƙungiyar mu goyon baya, tun da dama dai mun saba duk abin da ya shafi ma'aikaci. Ana tsayawa iya tsayin daka a ga cewa an bi musu kadi, an bi musu haƙƙi, an bi kuma ƙoƙarin a kyautata wa shi ma'aikaci. Sai dai za mu kira da babban murya cewa ma'aikata su yi haƙuri na ɗan wannan lokaci za a ɗauka ana tattaunawa, amma insha Allah muna sa ran za a samu mafita, za a samu ƙarin albashi nan ba da jimawa ba insha Allah, tunaninmu kenan.
Comrade Ayuba Magaji Suleiman kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a nan jihar Kaduna. To amma sai dai a ra'ayi irin na Malam Abdullahi Musa Badayi, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, yana ganin abu ne mai matuƙar wahala gwamnatin tarayya ta iya biyan buƙatar da ƙungiyar ƙwadagon ta bijiro da shi, duk da yake a cewarsa abu ne a zahiri ma'aikaci a ƙasar nan na neman agajin gaggawa.
Ita ƙungiyar ƙwadago wakiliya ce ta ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan kamfani da sauransu. Kuma maganar buƙatar su ta mafi ƙarancin albashi ₦200,000, wannan abu ne da kai tsaye ya yi ma tattalin arzikin Najeriya girma. Duk da cewa an cire tallafin man fetur, gwamnatin tarayya za ta samu rarar kuɗi da yawa na cire tallafin man fetur da ta yi, amma kowane ma'aikaci ɗaya a biya shi ₦200,000 mafi ƙarancin albashi. Ina ganin wannan lissafi dai ba a yi shi daidai ba. Ya kamata su zauna su fahimci juna, su samu daidaituwa domin a yi abubuwan da za su yiwu, kar kuma a sake tsunduma a fagen wani sabon yajin aikin. Amma ₦200,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a Najeriya a yanzu, ko da za a iya yi nan gaba, tattalin arzikin yanzu zai yi wuya yanda aka shaƙe wuyan shi da bashi da wasu abubuwa na daban, a ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta iya biyan ma'aikaci ₦200,000. Duk da yake shi kanshi tattalin arzikin ƙasashen da suka ci gaba na duniya suna gina shi ne akan mafi ƙarancin albashin ma'aikata, domin kusan wanda sai ya kwana 30 za a biya shi albashi ya fi kowa shan wahala a cikin al'umma in dai da wannan albashin ya dogara. Mun san ma'aikatan gwamnati su ne mafi koma baya, su ne mafi shan wahala a tarayyar Najeriya, musamman ma ƙananan ma'aikata, ya cancanci a tausaya musu. Amma wannan buƙata ta ƙungiyar ƙwadago da ta zo da shi a dai wannan karan a kuma wannan yanayin a yanzu ba buƙata ba ce da za ta yiwu kuma ba za ta samu karɓuwa ba. Amma da za a koma a dubi abin kuma a fannin tattalin arziki, ita gwamnatin tarayya ta duba cewa menene aljihunta zai iya yi. Tabbas ma'aikaci ya cancanci a ƙara mai ko da ₦100,000 ne ko 80,000 ko 70,000 ya zama mafi ƙarancin albashin nan, kai ko 50 ne ma aka samu, ai an ci gaba. Duk da cewa ɗawainiyan cire tallafin nan gaskiya ta yi ma ma'aikatan gwamnati tarnaƙi, kullum sai sun shiga mota sun tafi wuraren ayyukansu su dawo, suna da buƙatu na in ka je aiki za ka ci abinci, suna da buƙatu na iyali, kuma har yanzu ma ba su samu ƙarin albashin nan ba, kuma ba su fasa zuwa aikin nan ba. Tabbas sun cancanta a tausaya musu. Amma wannan buƙata ta 200,000, gwamnatin Ahmed Bola Tinubu In ma ta ɗauki wannan alkawarin, ba za ta iya sauke shi ba yanzu. Ita ma ƙungiyar ƙwadago kuma ta kalla cewa ba ma'aikatan gwamnati kaɗai ba ne a tarayyar Najeriya. Akwai sauran al'umman da su ma suna neman tallafi daga gwamnati. Su ma ya kamata a waiwaye su, a kalli irin buƙatunsu kafin a lafta ita gwamnatin wannan nauyi. Ya kamata a duba a daidaitu don kar a sake sa ƙasar cikin wani jidali kuma.
Malam Abdullahi Musa ba da yake nan mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da ke cewa ko shakka babu akwai buƙatar a duba ƙaramin ma'aikaci a tarayyar ƙasar nan. Kuma bayanansa na zuwa ne a gabar da shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, ya ce zai tabbatar da cewa yankin arewa da ake ganin na fuskantar koma baya a wasu fannoni ya kamo sauran yankunan ƙasar nan ta fuskoki daban-daban na ci gaban rayuwa. A zantawarsa da BBC, gwamnan na jihar Gombe ya ce matakin cire tallafin mai da ake gani a matsayin mai tsauri da ya tsawwala wa 'yan Najeriya ba a yanzu aka fara maganar ba, kuma lallai ya kamata a fuskanci zahirin abin da yake faruwa a ƙasar nan.
Ai ba yau ba, ba jiya ba ake magana cire tallafin nan. In ka tuna da ai ko irin man diesel shi ma yana da tallafi aka cire. Kafin wannan gas da ake dafe-dafe da shi, shi ma da yana da tallafi aka cire. An cire na kananzir. So yau da aka zo kan na fetur ɗin nan, kusan an kai ga makura ne. In da muna ga kamar abun ba gaskiya ba ne ma, yanzu mun ga gaskiyar abun. In da mun yi sako-sako masu ha'inci sun shiga ciki, to yanzu mun yi tsifa mun cire kwarkwata. To dole ne mu zanna mu gaya gaskiya, kuɗin nan da yake zuwa to ya tafi kuma a inda ya kamata. Ya tafi akan al'umma. Gwamnoni ko gwamnatoci sai an duba yiwuwan rage washa-washa da ake da kuɗi a fuskar ma'aikatu ko kuma ma'aikata ko 'yan siyasa. Sai ko mu yi amfani da wannan kuɗi a inda ya kamata don talaka ya amfana da shi, walau ka ba shi ilimi ko wa ɗansa ko wa jikansa a cikin sauƙi, walau ka yi hanyar mota mai kyau ya bi bai wahala ba, shi kansa mai sufuri ko sufura na motoci shi ma motarsa bai kashe ta ba, ta zanna na shekaru saboda akwai hanya kyakkyawa, saboda haka sai sauƙi ya zo. Saboda haka kowane ɓangare fa yanzu fa kusan sai in ce gudu muke a kan rumfa mun zo kan gaci, ko mu tsaya mu dawo mu yawaici gaskiya da mu da wanda muke shugabanta da kuma fuskanci yanayi kamar yadda yake, ko kuma bari masu abun nan su afkar da mu mu faɗa ciki ƙasa gabaki ɗaya kuma ƙasa ta faɗa halaka, Allah sauƙi.
Dama ana Dama ana ganin ku gwamnoni kuna goyon bayan cire tallafin nan tun ba yau ba.
Yanzu mu faɗa wa juna gaskiya ne. To ai ba mu da wata mafita ne, ya wajaba, babu wani abun da ya kamata ya illa a cire. Amma da aka cire, to kuɗin na maimakon ɓatan da yake yi, kar ka manta da cewa saboda kusancinmu da wasu ƙasashe da suka kewaye mu da kuma su nasu da tsada, namun da yake zuwa nan sai a ninka shi sau biyu ko sau uku ya fita waje ya faɗa asusun waɗansu aljifansu, mu kuma nan mutanenmu sun yi asara. Amma mutum kalilan ne, kamfanoni kaɗan ne suke wannan, amma waɗanda kuma suke asara kuma al'umma ne gabaki ɗaya. To saboda haka a lura a gane cewa idan ba an ɗau wannan mataki na cire tallafi amma kuma an biyo shi da tsare-tsaren da zai sa kuɗin nan ya amfana kowa da kowa ba, to mun faɗa cikin halaka ne ƙasar gabaki ɗaya.
Amma baka ganin kamar an yi gaggawan cire shi wannan tallafin ba tare da an ɗauki matakan da zai sa ba a ji raɗaɗin cire tallafin ba?
To dakata. Ina ce Tinubu yanzu shi ya zo ya cire ko? Amma kafin Tinubu shekara nawa aka yi ana cewa ya kamata a yi, ya kamata a yi, ya kamata a yi, ba a yi ba, har ta kai ga kurewa. Buhari kusan a kwanakin tafiyansa yake cewa a ciwo rance na dala miliyan 800 duk dan a riƙe irin wannan tallafin ne. Kuka ce masa a'a. To kun ƙi nan ko ai kwa faɗa can. Yanzu ya wajaba ne, ba mu da wata mafita da ta wuce mu fuskanci gaskiya. In an ciyo ma bashin ne ya ƙare a irin wannan, yanzu a shekara guda ya ƙare, baɗi ma sai mu sake cin bashi. Amma muka ankara muka faɗa wa gaskiya muka tsaya, to sai mu tsaya mu fuskanci mai da tsada. Amma shi ma man ai akwai abun da ake yi wanda zai iya kawo mana sauƙi, ba wai lallai mai kaɗai ba. To inda yau an wayi gari Najeriya kamar Chadi take ko kamar Niger take ko kamar Benin Republic take, ba mu da ma, ai da tuntuni dama mun saba da wahalan cewa babu mai. To amma duk da muna da shi muka yi garaje, a sanadin sakaci da muka yi muka rasa masana'antunmu, muka rasa inganta rayuwa ko kuma fannin mun koma kowa hankalinsa kawai akan mai. Amma yanzu in muka dawo tun da babu mun ga warware, sai mu zanna mu yi aiki tukuru, mu sha wahalan da za mu sha. Amma fatanmu shine in mun yi wahala, wadda suke bayar da mu da 'ya'ya da jikoki, Allah sa su zo su samu sauƙi.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar nan kenan kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya. Daga wannan mahau dandamalin siyasar jihar Kaduna, inda za mu fara da kalaman babban mai taimakawa gwamna akan hulɗa da kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin, Malam Dahir Ahmad, da ya yi wa teburin gauta jawabi akan matakan da gwamnatin take ɗauka domin tabbatar da al'ummar jihar Kaduna sun ci gaba da barci da idanuwansu biyu a faɗin jihar.
Kasan ita gwamnati idan ta zo tana baƙuwa, ya kamata ya zauna da waɗanda ya zo ya tarar a waɗannan wurare. Kuma idan mutanen jihar Kaduna ba su manta ba, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ce zai mai da hankali a kai shine ma na farko sha'anin tsaro. Da ya zo zamansa na farko, majalisar tsaro ta jiha ya kira, aka zo aka zauna, ma'ana ya ji ta bakinsu menene a ƙasa, wani ƙalubale suke fuskanta, wasu matsaloli ne, me ake buƙata, ya ji daga bakinsu domin ya san matakan da ya kamata ya ɗaura. Shine jagoranci kuma shine shugabanci. Ka tambaye su, su baka bahasi, su baka bayanai ɗaya bayan ɗaya kan yadda za a raura da wasu matsaloli. Kai ma kana da shawarwarinka da za ka ba da, sai ka tattara waɗannan bayanai gaba ɗaya, ya zama kana da daftari mai kyawu, ka yi aiki da nasu, ka yi aiki da naka, sai a tantance inda ake kallon cewa mutanen jihar Kaduna za su amfana, ko inda mutanen jihar Kaduna za su samu abin da suke buƙata na su yi bacci da idanunsu biyu, su tabbatar da cewa komai ya tafi yadda ya kamata. Wannan shine makasudin da yasa ya ce bari ya zauna tare da majalisar tsaro ta ƙasa domin a tattauna da jami'an tsaron nan su ba da shawarwari, kuma ya ji bayanai abin da ke ƙasa kafin ya ɗauki wani mataki.
Babbar abin da al'ummar jihar Kaduna suke tunƙaho da shi shine noma.
Kayan su ya tsinke a bakin kaba. Wannan maganar noma tana ɗaya daga cikin ƙudurorin Sanata Malam Uba Sani, manufofinsa. Shine karo na uku, ma'ana agriculture. Abin da ya shafi maganar aikin gona, ya ce zai ba da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Ya ce ba ma maganar wai muhimmanci ba, a'a, ba wai a ba su yanayi mai kyau yadda za su yi noma ba, ba a samar musu da yanayin duk abin da ya kamata su yi noma ba, a'a, har yadda ma ya kamata su sayar da kayayyakin su. Zai sanya amfanin gonan, zai sanya idanu ya tabbatar da cewa an yi wannan. Saboda haka manoma a jihar Kaduna muna kallon tunda har a ɗaya daga cikin shirye-shiryensa ya shiga ciki, to muna kallon cewa za su samu abin da ake buƙata. Manoma da mafi yawan lokaci matsalolinsu shine abubuwan da suka shafi ayyukan da ake yi na gona, musamman kan maganar takin zamani, musamman kan abin da shafi maganar kayayyakin amfanin gona, musamman kan yadda ya shafi maganar noma na zamani da ake yi, wanda a yanzu haka mutanen mu da yawa ba su shiga ciki ba, sai dai kawai na duke da ake yi. To muna sa ran tare da fahimtar juna, tare da gayyato wanda suke ƙwararru ne a bangarori daban-daban, musamman kan sha'anin gonan nan irin na zamani, za a samu abin da ake buƙata a jihar Kaduna. Kuma ina ganin za a haɓaka sha'anin noma, domin mutanen jihar Kaduna manoma ne. Saboda haka in sun yi noma, ga kuma inda ya kamata su je su sayar. Baya ga haka, abin da ya shafi maganar hanyoyi, tunda an yi noma to ya kamata a samu hanya inda za a fitar da kayan amfanin gona. Su ma waɗannan ya alkawarin cewa za a ɗaura hanyoyi musamman a yankunan karkara, domin mutanen karkara su samu damar fitar da kayan soje su je su sayar, su dawo kuma su ci gaba da rena al'umma su. Baya ga abin da ya shafi maganar noman damuna, akwai maganar noman rani. Noman rani ma da matuƙar muhimmanci. Bai yiwu mutum ya gama noma wata 6 ko wata 5 da girma amfanin gonarsa, ko wata 7 mai tsawo, sannan kuma ya zauna wata 5 yana jira. A'a, sai kuma ya sake juyawa kan noman rani, domin ya zama da cewa shekara ce gaba ɗaya ake juya ta akan sha'anin noma. Muna fatan wannan gwamnati za ta yi haka.
Malam Dahiru Ahmad kenan, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kaduna kan hulɗa da kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin. Daga ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa kuwa mun hango Honorable Nazir Sanusi Abubakar, ɗan majalisa da ke wakiltar al'ummar gundumar Kawo a majalisar dokokin jihar Kaduna, inda ya fara ganawa da masu ruwa da tsakin yankin a wani mataki na tabbatar da ya sauke nauyin aikin da suka ɗora masa, kuma sun shaida roman mulkin dimokuraɗiyya.
Yau mun fara ne a mazaɓa ta Unguwan Dosa, inda muka zauna da masu ruwa da tsaki wanda suka haɗa da iyayen ƙasa, sarki kenan da kuma makarrabansa, da limamai na masallatan Juma'a da muke da su guda biyu, sannan kuma da 'yan siyasa mu kenan, wanda a siyasance ba ɗan jam'iyyar APC ba, tunda yanzu ba magana ake na jam'iyya kawai ba, magana ne na gwamnati da ci gaban yanki. Kowane ward a cikin mazaɓun nan guda biyar za mu bi su, mu zauna da su don su gaya mana menene suka fi buƙata domin a haɗa kai a wannan gunduma tamu ta Kawo, domin muna da matuƙar fa'ida. Mu ne muke da gwamna ɗan Kawo ward ne, a matsayin shi na ɗan Kawo shi ma ya faɗo a cikin wannan constituency namu. A wannan ward na Unguwan Dosa muna da asibiti na matakin farko, wato primary health care, amma kusan yayi boda da Kwaru, ya shiga lungu wanda Mun sani cewa mazauna unguwar Dosa ba su cika amfana da shi ba. Wannan yasa babanmu kuma shugabanmu mai tafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, tun ina mataimakin shugaban kuma hukuma na rubuta mashi takarda wanda ya ba mu dama, wanda a yanzu maganar da nake gaya maka filin SMC nan ya ba mu fili ma keke inda za mu dawo da primary health care. Shine ma makasudin zaman don mu gaya musu cewa ga wani nasara da muka samu, an sa wannan asibiti na primary health care wanda ba da dadewa ba za a fara aiki na gina wannan asibiti a matakin farko, wato primary health care a unguwar Dosa insha Allah. Ba da bayan nan Kwaru ba su da asibiti gaba ɗaya.
Yankin Kwaru ba su da To wani ƙoƙari kake yi?
Yankin Kwaru ba su da asibiti gaba ɗaya. Zan tattauna da mai girma gwamna, domin kuma shi ma mai kunne ne na saurare. Nan da kwana 3 ko 4 a nan za mu meeting da stakeholders na Kwaru, za mu shaida musu za mu kawo wannan primary health care asibiti na matakin farko a Kwaru.
Honorable Rilwan, mun ganka a gurin taro da ɗan majalisar wanda ke wakiltar mazaɓar Kawo a majalisar dokokin jihar Kaduna. Ko me zaka ce akan wannan taro na?
Ni ɗan jam'iyyar PDP ne, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, kuma ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan yanki. Magana ta gaskiya, ni dai ka gani ɗan PDP ne kuma jigo a jam'iyyar PDP. Duk abin da za mu yi mu kada wannan ɗan majalisa a wannan takara ta gabata, wallahi mun yi, amma Allah ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Saboda haka gaskiyar magana, mai girma sarkin Gwandosa ya aiko da takarda, an gayyace ni wurin wannan taro. Gaskiya na jinjina ma wannan ɗan majalisa, kuma na ji daɗin babban yunkurin da ya yi na kawo asibiti, musamman zan ce a wannan gunduma ta gunduma Kawo. Kaga Gwandosa, asibitin nan da ke can gangaren Rock Road, ina ganin har da hannuna a cikin kawo shi. Wannan ina gaya maka shekara 25, 30 da suka wuce. Mata da yawa za su haihu amma ba sa iya zuwa wannan asibitin saboda babu hanya. Wurin ya yi gangare. Allah cikin ikon shi, ka san hikima ce kowa Allah ke bashi. Wannan dan majalisa Honorable Naziru, Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi tunani mai kyau na kawo wannan asibiti a gefen hanya a nan jikin wannan fili na SMC. To gaskiya wannan kyakkyawan yin aiki da ya sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri. Maganar lokacin siyasa ta wuce, kuma mu a jam'iyyance jam'iyyar PDP ba mun kai shi kotu ba ne muna kalubalantar zaɓen. Kaga yanzu ana mulki ne. Wallahi billahi, a matsayina na musulmi ina maka rantsuwa, mun yi duk abin da za mu yi mu kada shi zaɓe, amma wannan namijin ƙoƙari da ya tunda Allah ya bashi wannan zaɓe, muna yaba mishi. Na abin da ma zai ƙara burge ka shine a wurin ya nuna mana photocopy na appointment letters a Primary Healthcare Management Board wanda ya samu ma 'yan gunduma Kawo aiki, kuma har ya yi buƙaci jama'a su sani cewa wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ya fara kuma zai ci gaba da ya.
Kenan wannan abu da Honorable Nazir yake ba babu wani ɗan majalisa da ya taɓa mai irin wannan abu a baya kenan?
Gaskiya babu. Wannan namijin ƙoƙari ina gaya maka, Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, Allah ya sa ya gama lafiya. Muna kira ga dukkan al'umma a bashi haɗin kai, a bashi goyon baya don ya samu ya sauke wannan nauyi da al'umma da Allah ya ɗora mai.
Bayanai kenan na masu ruwa da tsaki a gundumar Kawo bayan wani taro da Honorable Nazir Sanusi Abubakar, ɗan majalisa da ke wakiltar al'ummar gundumar a majalisar dokokin jihar Kaduna, ya gudanar.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku, ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.